اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Laraba, 26 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam tana da shekara 1429, daidai da 2 ga watan 4 shekara ta 2008. Muna cikin karatunmu na littafin Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Iqtida'us Siratal Mustaqim. A babi na farko, yanda halin mutane ya kasance kafin zuwan Annabi Muhammad. Mutane kashi biyu ne kafin zuwan manzon Allah. Wanda ya binciki tarihi zai tarar da cewa mutane kashi biyu ne gabanin zuwan Annabi Muhammad. Kashi na farko, waɗanda suka yi riko da addini. Kashi na biyu, waɗanda ba su yarda da wani addini ba. In ma ka samu mutane sun yi riko da addini, ko kuma ka samu mutane ba su yi riko da addini ba. Haka nan yake kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma haka halin mutane yake a yanzu ma. Waɗanda suka yi riko da addinin su ma kashi biyu ne. Akwai wanda ya yi riko da littafi kamar Kirista da Yahudawa. Akwai kuma wanda ya yi riko da addinin gargajiya, imma bauta na gunki ko kuma bautan wuta ko bautan rana ko wata ko bautan wata halitta. Wannan malamin Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya kasa mutanen nan kashi biyu, kuma kowanne daga cikin kashi biyu ɗin nan baya kan gaskiya. Imma mutumin da ya riko da addini kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imma mutumin da bai yi ma riko da addinin ba, dukkan su ba a samun gaskiya tsantsa tare da kowanne. Ya fara bayani akan waɗanda suka yi riko da addini kafin zuwan Annabi Muhammad, su ne kamar Kiristoci da kuma Yahudawa, da kuma waɗanda suka yi riko da gumaka, wato waɗanda suke addini na gargajiya. Ya ce wannan kashi na farko, mutanen da suke da addini kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yamma suna riko da littafi kamar Kirista da Yahudawa, ko kuma ba su riko da littafi kamar masu bautan gumaka. Ya ce kowannensu akan same shi yana riko da wani aiki mai kyau, amma mafi yawan aikin in aka bincika za a samu ba shi da kyau. Yake cewa wallahu fi jahiliyyatin juhala min maqalatin yazunnunaha ilman wa hiya jahlun, wa a'malun yahsabunaha salahan wa hiya fasadun. Sai ya ce wa ghayatul bari'i minhum ilman wa amalan ay yuhassila qalilan min al-ilm al-mawrusi an al-anbiya al-mutaqaddimin qad ishtabaha alaihim haqquhu bi batilihi. Inda za mu tashi shine Malamin ya ce aw yashtagila bi amalin, ko ka samu shi mutumin da ya yi riko da addini kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, in ma Kirista ko ba Yahude ko kuma mai bautan gumaka, kana samun sa ya yi riko da wani aiki, yana riƙe da wani aiki da yake alqalilu minhu mashru'un, kaɗan daga cikin wannan aikin an shar'anta shi. Wato za ka samu mutum da yana bautan gumaka kafin zuwan manzon Allah, amma akwai wani hali da yake da shi, wannan halin yana da kyau. Ko ka same shi Kirista yana riƙe da wani hali, wannan halin yana da kyau. Ko ka same shi Bayahude yana riƙe da wani hali, wannan halin yana da kyau. Ya ce wa aksaruhu, amma mafi yawan abin da mutane suke riko da shi kafin zuwan Annabi Muhammad, mubtada'un, kirkiro shi asali, ba shi da asali daga wani annabi na Allah maɗaukaki. La yakadu yu'athiru fi salatihi illa qalila, baya kusan yayi tasiri ta wajen gyara halinsa face ɗan kaɗan daga cikin abubuwan da ya riko da shi. Misalinsa shine labarin da Abu Tufayl ya bayar, wanda Imam Nasa'i ya bayar, yana cikin Sunan Kubra, hadisi na 11,547. A bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasarar Makka, Makka ta dawo hannunsa a shekara ta 8 bayan hijiransa daga Makka zuwa Madina. Duba al-Bidayah wa Nihaya, littafin tarihi na Ibn Kasir, a mujallar na 8, shafi na 338. Abu Tufail ya ce lamma fataha Rasulullah Makkata, a shekara ta 8 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da Annabi ya samu nasarar Makka, Makka ta dawo hannun musulmai. Ba'atha Khalid ibn al-Walid ila Nakhla, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbansa yana ba su ayyuka ɗaya bayan ɗaya. Dama ƙasar Makka tana cike da gumaka. Manzon Allah ya ce ma wannan sahabin, ka je ka rusa wancan gunkin, kai kuma je ka rusa wancan gunkin, kai je ka rusa wancan gunkin. Ya kira Khalid bin Walid, ji Abu Tufail, ya ce ka tafi yankin Nakhla, tana hanyar Iraq a zamanin Annabi Muhammad. Ya ce ma Khalid, ka tafi yankin Nakhla, wa kanat biha al-Uzza, a nan ne gunkin al-Uzza yake. Ka je ka rusa wannan gunkin. Fa ataha Khalid bin Walid ya bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi yankin Nakhla wajen da wannan gunkin al-Uzza yake. Wa kanat ala salati samurati, an gina wannan gunkin akan wasu itatuwa guda uku na magarya. Fatafa as-samara, Khalid bin Walid ya sare waɗannan itatuwan, wa hadama al-bayt alladhi kana alaiha, ya haura inda gunkin yake, ya rusa ginin da aka ɗora gunkin a kansa. Bayan ya rusa, sun ma'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam fa akbarahu, sai ya dawo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Rasulullah, ka bani aiki in tafi yankin Nakhla in rusa gunkin Al-Uzza. To na je na sare itatuwan da suke wurin, na rusa kuma ɗakin da aka dora gunkin. فقال في النبي صلى الله عليه وسلم يجي masa irji fa innaka lam tasna shay'a, ka koma da sauran aiki, ba kai komai ba. Faraja Khalid bin Walid ya koma ya tabbatar da cewa babu sauran wata alama na wannan gunkin, ya dawo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa, me ka gani? Yace ban ga komai ba. Yace ka koma, fa innaka lam tasna shay'an, ba kai komai ba.
Khalid ya koma, falamma absaratu sadana, a lokacin da Khalid ya dawo, masu kulawa da wannan gunki na Al-Uzza da suka hange shi, wa hum hajabatuha, gunkin yana da masu gadinsa, su ake kira as-sadana. Da hangen Khalid yana dawowa, am abu jabal, sai suka haura kan dutse. Wa hum yaquluna, suna cewa: "Ya Uzza, ya Uzza, ya kai gunkin Uzza, ya kai gunkin Uzza, ka kare kanka." Masu gadin shi sun gudu, sun hau kan duwatsu. Fa ataha Khalidun, Khalid yana isowa, fa idan mar'atun uryana, sai ga wata mace tsirara, nashiratu sha'raha, kanta a jefe, wato babu kitso, tahfiru turaba ala ra'siha, tana zuba kasa a kanta. Fa ammama bi sayfi hatta qatala. Khalid bin Walid ya doki wata mata, sai da ya kashe ta da takobi. Bayan ya kashe ta, ثم رجع إلى رسول الله, sannan ya koma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu, ya bashi labari: Ya Rasulullah, ka ji abin mamaki. A wata riwaya aka ce sau uku yana dawowa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa: "Na yi abin da ka aike ni." Sai manzon Allah ya ce masa: "Ba ko ba." A karo na uku ne ya samu damar ganin ita wannan mata. Wannan yake tabbatar da cewa aljani yakan rikida ya koma sifa ta mutum. Wannan kuma babu shakka aqida ce ta Ahlus sunna. Wannan matar aljana ce, shedaniya kenan da take cikin wannan gunki, su kuma kafirai suke ta bautar su tsawon zamani. Shi ne gunki mafi sabo a tsakanin gumaka guda uku manya, Manata da Lata da Uzza. Manata da Lata sun fi shi daɗewa. Al-Uzza shi ne gunki mafi sabo ga Larabawa, amma kuma in ban da ɗakin Ka'aba, babu wani ɗaki kafin zuwan Annabi Muhammad wanda yake samun darajawa da girmamawa da bauta a wajen Larabawa irin ɗakin da gunkin Al-Uzza yake. Domin sharaɗi ne kafin ma ka yi aikin hajji sai ka je ka yi ziyarar gunkin Al-Uzza. Abin da duk ake yin sa ma Ka'aba a yin sa a wajen Al-Uzza, ana ɗawafinsa, ana masa yanka. Don haka Larabawa kafin zuwan manzon Allah, bai yiwuwa ka tafi aikin haji sai ka fara ziyartar ɗakin Al-Uzza, yana yankin Annahla. Bayan Khalid bin Walid ya kashe ita wannan aljana, wanda babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana mutane da aljanu suna mutuwa. Hadisin yana Sahihu Muslim. Da ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka duba Akhbaru Makka, littafin Abu Walid al-Azraqi, mai mutuwa shekaru 1223 da suka wuce, Allah ya masa rahama.
Amin.
Malamin da ya fara rubuta littafi akan tarihin Makka kenan, Abu Walid al-Azraqi, littafin Akhbaru Makka, a mujallar na farko, shafi na 128. A lokacin da Khalid ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Ka ji labari ya Rasulullah, na sake komawa kamar yadda ka umarce ni, da na tafi sai na tarar da wata mata ta fito. Matan nan karo na farko da na tafi ban ganta ba, a karo na biyu ma ban ganta ba, sai wannan lokacin da na koma sai ga mace ta fito tsirara. Fitowanta ni ko sai na filla kanta." Manzon Allah ya ce: "Tilkal Uzza, wannan mata da ka gani ita ce gunkin Uzza, ba wancan gunkin da ka rusa ba, aljanin da ke cikin wannan gunki." Domin kowane gunki kaga ana bautarsa akwai shaitani a cikin shi. Tilkal Uzza qad aysat an tu'bada bi biladikum abada. Manzon Allah ya ce wannan shine gunkin Al-Uzza, kuma daga yanzu tun da ka hallaka Al-Uzza, ba a sake bautan wannan gunkin a wannan ƙasa ta Larabawa har abada, in ji manzon Allah. To abin mamaki, Khalid bin Walid Ya Rasulullah, na ga abin mamaki. Wato abin da manzon Allah ya aikata sai ya ƙarfafa wa Khalid ta sashin imaninsa, domin ko da kana mumini akwai abin da zai faru sai ya daɗa ƙarfafa imaninsa. Haka annabi ya zauna da sahabbansa, manzon Allah ya yi wasu abubuwa, waɗannan abubuwan a dalilinsu sai sahabbai su daɗa samun ƙarfin imani. Khalid bin Walid ya musulunta, yana da imani, amma abin nan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata sai ya ƙarfafa masa imani. Manzon Allah dai bai tafi nan ba, tura Khalid yayi, ya ce masa ka je ka rusa wannan gunki na Al-Uzza. Khalid ya tafi ya rusa wannan gunki ya dawo, annabi ya ce me ka gani? Ya ce ban ga komai ba. Ya ce ba kai komai ba, irji fa innaka lam tasna shay'an, ka koma. Kun ga Allah ya sanar da manzonsa sallallahu alaihi wasallam game da al'amarin gaibi wanda yake tattare da wannan gunki. Khalid ya koma ya dawo sau uku, annabi na ce masa koma. A karo na uku ne ya samu damar ganin ita wannan mata. Saboda haka sai Khalid bin Walid ya ji imaninsa ya taɓa ƙarfafa game da annabi Muhammad. Kuma har da ya samu damar rusa wannan gunkin ba abin da ya same shi, wannan ma ya daɗa ƙarfafa masa imani, don kuwa ya ce masa ya Rasulallah, alhamdulillahi alladhi akramana bika. Ya Rasulallah, muna ƙara godiya ga Allah wanda ya daraja mu a dalilinka, a dalilinka muka samu martaba, wa anqadhana bika min al-halaka, Allah ya tsayar da mu daga halaka a dalilinka. Abin da yasa na yi ma Allah godiya saboda na ga abubuwan ban mamaki. Wannan gunkin a da kafin zuwanka dan adam ko tunani yayi akan ya kusanci wannan gunki da sharri, yana tsoron musiba zai aukan masa. Sai ga shi yau kamin umarni na tafi na rusa wannan gunkin, babu abin da ya same. Ashe dai ƙarya ne. Yace ya Rasulullah, kaga wannan gunki, laqad kuntu ara abi ya'ti al-uzza bi khayri mali. Lokacin ina yaro ina ganin ubana mawadaci ne, Khalid bin Walid. Yace babana zai zaɓi dukiyarsa mafi daraja ya ɗauka ya kama hanya min al-ibil wal ganam, ya ɗebi raƙumai, ya ɗebi awakai, sai ya dubi waɗanda suka fi daraja a cikin dukiyarsa, sannan ya ware su ya tafi wajen Al-Uzza, fa yazbahu lil Uzza, mahaifina ya yanka waɗannan dabbobin ga wannan gunkin. Bayan ya yanka su, wa yuqimu indaha salatun, sai ya zauna ya kwana uku a wajen. Summa yansarifu ilaina masrura, sannan ya dawo Makka. In ya dawo ya shiga gida, duk iyalinsa sai mu ga fuskansa na fara'a, babanmu ya ji daɗi saboda ko ya tsira, ya yi babban ibada. Wa nazartu ila ma mata alayhi abi, na dubi irin yadda rayuwar mahaifina ta kasance. Mahaifina mutumin kirki, ya ciyar da talakawa, ya yi hidima ga baki, ga alkhairi, amma haka nan babana ya mutu yana hidima ga wannan gunki. Wa ila zalika ra'ayi alladhi kana yu'ashu fi fadli, na dubi irin rayuwar da Larabawa suka kasance a cikin ta kafin zuwanka. Wa kaifa ubi'a, shi ne yanzu nake mamaki wa hatta ya aka yi ma shekan ya rudi dan adam har yake tunanin cewa gunki za ya cancanta a bauta masa, har dan adam zai iya tafiya a kan fara yasbahu lima la yasma'u wa la yubsir wa la yadurru wa la yanfa'u. Mutum har zai ɗauki dukiyarsa ya ɗebi raƙumai da awakai ya tafi yana yanka su, yana yankan su nan saboda ya kusanci wani abu wanda bai ji, bai gani, bai cutarwa, bai amfanarwa. Wannan abu shi ya ba ni mamaki, shi yasa nake godiya ga Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa kaga musulunci nan ba dabara ba ne ya kai fa, inna hadha al-amra ila Allah. Al'amarin addinin nan abu ne wanda yake wajen Allah. Dabararka, iliminka, asalinka, ƙarfinka, Hikimar ka ba su baka shiriyar Allah. Manzon Allah ya ce fa man yassara lil huda ay yassara lahu. Wanda Allah ya sauwaƙe shari'a gare shi sai ya samu shari'a. Wa man yassara lil dalal, wanda ko Allah ya sauwaƙe masa fata, kana fiha, zai tabbata a cikin wannan fata. Don haka ba da ba ka ba ne da yanzu ba ka samu shari'ar Allah. Rahama ce ta Allah maɗaukaki, kuma ko yanzu kana da za ka ga mutum ya kai makura ta wajen ilimin boko, babu mamaki ma professor, amma kuma kafiri ne, bai yadda ma akwai Allah ba. Idan ta sashin ilimi ne, babu mamaki a garin ku babu mai ilimi kamar ka, amma ilimin su kuma na duniya ne. Kai da baka taɓa zuwa ko ina ba, sai Allah ya baka shirya. Za ka samu mutum yana da dukiya, dukiyar ta kai inda ta kai ta wajen yawa, inda duk ake son mutum ya samu dukiya, wannan mutumin Allah ya bashi, amma sai ka tarar da wannan mutumin kuma ba shi da shari'a. Don haka shari'a al'amari ne na Allah maɗaukaki, rahama ce ta Allah. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala ce ta Allah wanda Allah yake ba da ita ga wanda ya yi. Ku duba ku gani yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa, yake cewa akan samu mutanen kirki kafin zuwan Annabi Muhammad. Za ka same su da wani hali mai kyau, amma in ka dubi mafi yawan halayyarsu za ka tarar babu shari'a a ciki. Mutum yana son ya yi addini, amma kuma ba shi da hanyar shari'a ɗin, saboda haka sai ya kirkiro ma kansa wani aiki wanda zai yi, yana fatan a dalilin wannan aikin zai samu tsira. Mahaifin Khalid bin Walid yana taimako ga al'umma, yana ciyar da talakawa, ya yi hidima ga bako, mutumin kirki ne, amma ƙarshen al'amarinsa sai ya koma ga bautan gunki. Abinda Shekul Islam yake faɗa kenan, za ka tarar da mutum ya shagaltu da wani aiki, aikin nan kaɗan daga cikinsa an ce a yi. Yana da kyau ai mutum ya zama mai taimakon talakawa. To amma Shekul Islam ya ce wa aksaruhu mubtada'u, za ka tarar da mafi yawan aikin kuma kirkirarsa aka yi. Shi ne wanda ya rawaito wancan labari na Khalid bin Walid yake cewa Sa'id bin Amr al-Khudri wa kana hadamaha li khams layalin baqina min shahr Ramadan sanata 8, a shekara ta 8 a watan Ramadan, kusan ƙarshen watan Ramadan, Khalid bin Walid ya rusa wannan gunki. Asali wanda ya kawo waɗannan gumaka wani ne daga cikin manyan Larabawa kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana kiransa Amru bin Luhayy. Amru bin Luhayy yana cikin kakannin Larabawa. Ya yi tafiya, ya tafi ƙasar Turai, sai ya tarar da mutane suna bautan gumaka. Idan an musu fari sai su koma ga gunki suna roƙonsa, ka ba mu ruwa. Idan mutum ba shi da haihuwa, ya rasa haihuwa, sai ya tafi wajen gunki yana roƙon gunki ya ba shi ruwa. Kafin zamanin wannan sarkin da ake kiransa Amru bin Luhayy, Larabawa ba su san wani addini ba illa addinin Musulunci, addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan sarkin da ya dawo sai ya samu Larabawa ya tara, ya ce musu, to fa gaskiya ina ganin muna cikin kuskure, domin kuwa tafiyar da na yi na tarar da al'ummomi da dama in sun shiga rudu, in sun shiga damuwa, sukan tafi ga gunki su roƙe shi ya ba su ruwa, kuma sai su samu ruwan. Domin Allah yakan gaggauta ijaba ga mutumin banza don ya zama masa istidraji. Mu nan ba mu da gumakan da muka riƙe, kuma idan akwai jama'ar da suke buƙatar ruwa ba su wuce mu ba, don kuwa mu a ƙasar mu ma ba mu da rafi. Yace saboda haka nake ganin ya kamata mu samu gumaka. Suka ce to ya za a yi a samu gumakan? Yace babu damuwa, zan yi exporting, zan yi importing ɗinsu, zan kawo muku su daga ƙasashen waje.
Sarkin ya tafi ƙasashen waje ya dinga sayo gumaka yana kawowa garin Makka, yana dasa su wajaje daban-daban irin su Hubal da sauransu. Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa: "Ra'aytu Amra bin Luhayy yajurru qasabahu fi nar." Hadisin ya inganta, yana cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihul Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: na ga mutanen da Allah ya saka su a cikin wutan jahannama, daga cikin su na ga kakan Larabawan nan da ake kiransa Amr bin Luhayy, wanda ya kawo ma gumaka, ya kawo ma Larabawa gumaka daga ƙasashen waje, ya raba su da bautan Allah maɗaukaki, addinin kakansu shine Annabi Isma'il, ya mai da su kafirai masu bautan gumaka. Kafin wannan zamani Larabawa ba su da wani addini in banda addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma in ka duba, shin wannan sarkin abin da ya aikata ɗin nan abu ne mara kyau ko kuwa yana da kyau? Za ka ga ƙoƙari ne yake ya sama wa mutanensa alkhairi, shi yasa ya tafi ya kawo waɗannan gumaka ɗin. Shi yasa Shekul Islam yake cewa za ka tarar da mutum yana ƙoƙarin ya samu hanyar shari'a kafin zuwan manzon Allah, amma kuma bai san hanyar da ya kamata a bi ta ba. A irin wannan hanya ne mutum yake fadawa ga halaka. Kashi na farko kenan, mutanen da suke da addini, kuma ana samun su suna riko da wasu halayya kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za ka tarar da kaɗan daga cikin halayensu ɗin nan abu ne mai kyau, amma mafi yawan halayen nasu ba su da kyau. Da Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce: au an yakdaha bi nazari. Kashi na biyu, mutanen da suka yi zamani kafin zuwan Annabi Muhammad su ne mutanen da ma ba su da addini, waɗanda ba su ma da addini baki ɗaya, su ne waɗanda ba su yarda ma akwai Allah ba. Ya ce au an yakdaha bi nazarihi, ko ka samu mutum a zamanin da yana wahala a dalilin tunaninsa, kadahil mutafalsifa, irin wahalan masu aqidan philosophy, su ne mutafalsifa. Su waye masu aqidan philosophy? Su ne mutanen da suke musanta samuwar Allah Maɗaukaki. Akwai su tun kafin zuwan Annabi Muhammad. Za ka samu mutum ba Kirista ba ne, ba Yahude ba ne, kuma baya bautan gunki, bai yarda ma akwai Allah ba, shi ya dogara ne da tunaninsa. Fatazuba buhjatuhu fil umuri tabi'iyya wa riyadiyya. Za ka samu wannan mutumin wato hankalinsa ya kai a kullum tunani suke game da ɗabi'a. Idan sun yi tunani game da ɗabi'a, sai su yi hukunci su ce to abu kaza zai auku saboda abu kaza. Wa riyadiyya, ko abubuwan da suka shafi yanda za a yi tarbiyyar hankali, shine ar-riyadiyya, bi ma'ana tahdhibul akhlaq an-nafsiyya, yadda za a hori rai. Kamar misali yadda ya auku kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka duba al-Mu'jam al-Wasit, abin da ake cewa ar-riyadiyya shine at-takhalli an shahawat, mutum ya yi ƙoƙarin rabuwa da sha'awarsa saboda ya kusanci Allah maɗaukaki. Wanda ɗabi'a ce ta Kiristoci kafin zuwan manzon Allah. Ana kiransa ar-ruhbaniyya, ko a kira shi as-sarura, ko a kira shi at-tabattul. Shi ne mutum ya killace rayuwarsa saboda kusantar Allah, kamar yadda Kiristoci suke yi, mutum ce ba zai yi aure ba, ko kuwa mutum ya ce zai shiga rijiya ya zauna tsawon wata 6, ko zai hau wata bishiya ya zauna tsawon wata 6 dan dai ya kusanci Allah ta yin haka, ko kuwa ya zauna a gurin dan yin tunani. Ka duba Lisanul Arab, littafin Ibn Manzur, a mujallar da ya shafi na 215, sai ce hada laysa min akhlaqil muslimina.
Wannan baya cikin halayyar musulmai, yana daga cikin abubuwan da Annabi Muhammad ya yi faɗa da su a bayan bayyanarsa. Yace wa hadha min fi'li ruhban, wannan ya shafi ɗabi'a ta kiristoci masu killace kawunan su don su yi ibada kafin zuwan manzon Allah. Wannan hadisi ya zo a cikin littafin Abu Dawud, hadisi na 1726. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la sarurata fil islam, babu at-tabattul, babu rahbaniyya a musulunci. Me ake ce ma at-tabattul? Mutum ya haramta ma kansa wani abu wanda Allah ya halatta masa, kamar yadda Kirista yake haramta wa kansa aure wajen ya kusanci Allah. A musulunci babu wannan. Ko ka haramta wa kanka cin wani abu daga cikin abubuwan da Allah ya halatta maka, wannan yana daga cikin halayyar mutane da suka yi zamani kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko da shike hadisin bai inganta ba, ka duba Aunul Ma'bud a mujallar na uku shafi na 420, yana cikin Abu hadisin 685. Amma al-Imam Hakim da al-Imam Zahabi su sun inganta hadisin, don haka zaka samu a wasu littafai akan kawo wannan hadisin a kuma yi aiki da shi, la sarurata fil islam. Ala kulli halin, hadisin ya dace da ayar Qur'ani inda Allah yake cewa wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtida'a ridwanillah, a suratul Hadid, a kusan ƙarshen sura. Allah yana ba da labari yadda rayuwar Kiristoci ta kasance kafin zuwan Annabi Muhammad. Ya ce wa rahbaniyya, Kiristoci sun yi riko da wani hali da ake ce ma rahbaniyya, wato haramta wa kansu wani abu wanda Allah ya halatta musu. Mutum ya ki aure, ibtada'uha, su suka kirkiro wannan, in ji Allah maɗaukaki. Ashe yin sa haramun ne, ko da wancan hadisin na manzon Allah bai inganta ba. Wa rahbaniyya ibtada'uha, su suka kirkiro abin su, ma katabnaha alaihim, mu ba mu rubuta musu ba, ba mu wajabta musu ba, illa ibtida'a ridwanillah, sun yi haka ne kawai saboda dai su daɗa kusantar Allah maɗaukaki. Sun yi haka ne don kusantar Allah maɗaukaki. Amma kuma da suka kirkiro ma kansu ɗin fa, Allah ya ce fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha. A dalilin haka ne malaman sunna suke cewa dukkan wani aikin da Allah bai shar'anta shi ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta shi ba, in ka yi riko da shi ba za ka iya karewa lafiya ba. Komai dadewa, komai dadewa sai ka bashi. Saboda Allah maɗaukaki ya shar'anta addini ne gwargwadon iyawan dan adam, gwargwadon iyawan dan adam. Abinda dan adam zai iya shine Allah maɗaukaki ya shar'anta masa. Idan ka shar'anta ma kanka wani abu, to ba za ka iya yin sa ba, saboda Allah da ya halicce ka ya fi ka sanin abin da za ka iya da kuma abin da ba ka iya ba. Wannan dalilin ne yasa wani lokaci a bayan zamanin Annabi Muhammad, zamanin Sayyidina Umar, babu shakka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya yi sallan tarawihi. Rana ta farko manzon Allah ya sallan nan bai gayyaci kowa ba, sahabbai sun hange shi yana sallan tarawihi, suka bi shi. Rana ta biyu sai ga sahabbai sun karu, rana ta uku jama'an ta ita, rana ta biyu, rana ta huɗu sai manzon Allah ya ki fitowa, suka dinga jiransa, Annabi dai bai fito ba. Bayan sallar asubahi manzon Allah yake ce musu, ai na gan ku jiya kun yi ta jiran fito, abin da ya hana ni in fito saboda wannan ibada ba a shar'anta ta akan ku ba. Idan kuwa kuka riƙe ta ka'in da na'in, to ƙarshen ta Allah zai shar'anta ta akan ku, kuma in ya shar'anta muku ita ba za ku iya ba, zai muku yawa. Don haka yasa nake fitowa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi magana mai tsawo, ka duba Minhajus Sunna ko Mukhtasar Minhajus Sunna, imma Minhajus Sunna ko Mukhtasar Minhajus Sunna, a mujallar na shafin 863, yake cewa kasancewar Annabi ya daina sallar tarawihi daga baya bai haramta yin sallar tarawihi, illa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Aisha ta faɗa, yakan bar wani aiki saboda shi abin koyi ne. Duk da yana son yayi aikin sai ya ƙi yinsa saboda tsoron jama'a in sun yi koyi da shi ƙarshen ta a shar'anta wannan aikin a kansu. To tunda manzon Allah ya rasu ba, Daidai ne kenan mutane su yi sallar tarawih. Zamanin Sayyidina Umar sai ya tara sahabbai, ya naɗa musu limamai guda uku, Ubayyu bin Ka'ab, Tamimu Dari. Waɗannan sahabbai guda biyu su suke limantar maza a masallacin Annabi Muhammad. Ya ware wa mata su kuma a haraban masallacin manzon Allah. Ya kawo Sulaiman bin Abi Hasma, ya naɗa shi shine limamin su, suna sallar tarawih. Ka duba a Tabaqatul Kubra, littafin Ibn Sa'ad, a mujallad 5 shafi na 26. Abu Umama al-Bahili baya cikin sahabban da suke sallar tarawih a wannan lokaci, saboda daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sallar. Tunda ya bari, zamanin Sayyidina Abubakar ba a yi ba, domin zamanin Sayyidina Abubakar shekarun ba su da yawa, kuma hankalin mutane ya koma ga yaki. Kasancewar manzon Allah ya bar duniya, masu raunin imani da dama sai suka yi ta ridda. Don haka babban aikin da Sayyidina Abubakar ya samu shine dawo da mutane kan musulunci. Bai samu sukunin ma da zai koma karantar da mutane asalin sunnar Manzon Allah ba. Yaƙe-yaƙe Sayyidina Abubakar ya dinga yi, ƙoƙarin ya dawo da waɗanda suka yi ridda, da waɗanda suka ki ba da zakka, da waɗanda suka ce su ma annabawa ne. Sayyidina Abubakar ya dinga fama da waɗannan, kuma ma shekarun da ya yi ba su da yawa, shekaru 2 ne kacal. Don haka bai samu damar kulawa da sashi da ya shafi salloli irin haka ba. Sayyidina Umar shine halifa na biyu. Sayyidina Umar ko ya daɗe yana mulki, hankali ya kwanta. Don haka ya ce mutane su dawo yin sallar tarawihi ɗin nan a jami'i, ya naɗa musu limamai. Abu Umama al-Bahili, in ka duba littafin al-I'tisam, littafin al-Imam Shatibi, a mujallar na farko shafin 221, al-Imam Shatibi malami ne na sunna, Allah ya masa rahama. Yana cikin malamai waɗanda suka yi rubuce-rubuce akan bid'a da hanyoyinta da kuma yadda za a kauce mata. Ba ma za ka samu malami ba a tarihin musulunci wanda ya rubuce-rubuce akan bid'a kamar al-Imam Shafi'i, shekarunsa 639 da mutuwa, Allah ya ji kanshi. A cikin al-I'tisam ya kawo labarin Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu. Abu Umama al-Bahili da ya taho masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tarar da sahabban manzon Allah kabil biyu a watan Ramadan, tsayuwan dare, qiyamul layl. Walam yuktab alaikum, ba a shar'anta wannan qiyamul layl akan ku ba, bi ma'ana ba a wajabta shi akan ku ba, gashi dai kun kirkiro shi. Me yasa ya ce kun kirkiro? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari sa kafin ya bar duniya, sai ya amfani da wannan kalma. Wanda al-Imam Shatibi yana magana ne akan bid'a da kafofinta da siffofinta, shine sai ya kawo wannan magana dan ya nuna maka akan samu irin waɗannan lafuzza su fito daga bakin sahabbai, alhali ba bid'ar tsantsa suke nufi ba. Abu Umama al-Bahili ya ce kun kirkiro qiyamu Ramadan wa lam yuktab alaikum, alhali ba shar'anta akan ku ba. Shin Abu Umama al-Bahili yana nufin qiyamu Ramadan biɗa ne? Ba haka ba ne. Abu Umama al-Bahili ya ce inna ma kutiba alaikum siyam, yana gaya masa sahabbai yan uwansa, ya ce ku tuna abin da aka wajabta muku ku yi shine azumi, ba a wajabta muku nafil filu a daren watan Ramadan ba. To yanzu kun kirkiro. Abin da yake nuna maka cewa ba biɗa yake nufi ba shine ƙarshen maganarsa, sai ya ce masa sahabbai fadumu alal qiyam. To wancan da kun kirkiro ɗin, to wajibi ne ku dawwama kuna yi, kar a samu wani lokaci kun bar kiyamar Ramadan. In fa'altumuhu wa la tatrukuhu, kar ku yarda ku bari. Tun da dai kun fara, to ku nace akai. Me yasa na ce muku haka? Sai ce fa inna unasan min bani Isra'ila, domin akwai wasu mutane daga cikin kabilar bani Isra'ila, ibtada'u bid'an, sun kirkiro bid'o'i, lam yaktubu Allahu alaihim, Allah bai wajabta akan su ba. Ibtagu Ridwan Allah, sun kirkiro ne domin neman yardar Allah. Fama ra'auha Haqqa ri'ayatiha, amma ba su kiyaye abubuwan da suka kirkiro yadda ya cancanta a kiyaye ba. Fa atahum Allah bi tarkiha, da suka bar aikata wannan abin, daga baya sai Allah ya musu fara. Shi ne Allah yake cewa wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Don haka yadda Allah ya kushe ma banu Isra'ila saboda sun bar aikata wani abu da suka kirkiro wa kansu, kuma fa ina ji muku tsoron haka, tunda kun kirkiro wa kanku, to ku riƙe, ku naci, ku dawoma kuna yi. A wata riwaya yake fa inna nasan min bani Isra'ila ibtada'u bid'atan ibtida'a ridwanillah falam yar'uha haqqa ri'ayatiha fa atahum Allah bi tarkiha. Wasu mutane daga cikin bani Isra'ila sun kirkiro wata bid'a dan neman yardar Allah, amma kuma ba su iya kiyaye bid'an ba yadda ya cancanta a kiyaye. Allah ya musu faɗa saboda sun bar aikata abin da suka kirkiro ma kansu. Wata hadhihi aya shine Abu Umama al-Bahili ya karanto wannan aya ta suratul Hadid. Al-Imam Shafi'i ya ce wa hadha al-qawl yadhhar min qawli ba'd al-mufassirin fi qawlihi, shi yasa wasu malaman tafsiri suke cewa wannan magana da Allah yayi akan cewa fa ma ra'awha haqqa ri'ayatiha yuridu ittafahu fiha wa lam yadumu alaiha. Abin da Allah yake nufi shine banu Isra'ila sun kirkiro wa kawunan su wasu ayyuka, amma ba su kiyaye ayyukan ba, ba su dawwama a kai ba, daga baya sai suka bari. Saboda haka Allah ya musu faɗa a kai. Al-Imam Shafi'i ya ce to wannan maganar tana nuna maka cewa bid'a tana ɗaukar siffofi daban-daban. Idan mutum ya fara wani aiki wanda asalin aikin ya samu farko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana farkonsa ya samu asali daga manzon Allah, to idan mutum ya riƙe wannan aiki, ya yi ƙoƙari ya dawwama a kansa, ba a cewa ya yi bid'a, illa dai ba a son ya bari. Wannan shi ake cewa wirdi, ka ɗiba wa kanka wata ibada da za ka riƙa yi. Idan ka ɗiba wa kanka wannan ibadan, kafin a ce ka yi bid'a, za a dubi asalin ibadan, waye karantar da ita. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan ibada, to ba bid'a kai ba. Sai hukunci na biyu, al-Imam Shafi'i ya ce za a dubi kai halinka da ka kirkiro wannan ibada, ka dawwama kana yi ko kuwa ka fasa. Wanda yake tashi a dare yayi nafila raka'a biyu sama da shekara 20 bai fasa ba, wannan mutumin Allah ya fi son aikinsa akan mutumin da zai tashi ya nafila raka'a 11 amma bai sakewa kuma sai bari. Allah ya fi son aikin mutumin da ya dawwama yana yi komai kankantarsa akan aikin da mutum zai yi daga baya kuma ya bari. Akan wannan ne Abu Umama al-Bahili yake wa sahabbai nasiha, yana cewa tunda kun dawo da kiyamu Ramadan, ku yi ƙoƙari ku yi riko da shi, kada ku bari, domin kuwa Allah baya son mutum ya fara wani aiki daga baya ya bari. Allah shi samu gani. Ya ce to kashi na biyu, mutane da suka yi zamani kafin zuwan Annabi Muhammad su ne mutanen da suke da addini na philosophy, sun yi riko da falsafa, sun wahala domin kuwa sun dogara da tunaninsu, suna la'akari da ɗabi'a na halitta, ɗabi'a na halitta da kuma abin da yake gyara hali shine ar-riyadiyya wa islahul akhlaq, abin da yake gyara halayya, hatta yasila, har dai mutum ya isa, in wasala, in ma ya taɓa isa ɗin kenan, ba'da al-jahd alladhi la yusaf, bayan wahalar da ba a siffanta irinta, ila nazarin qalilin. Domin duk inda filosofa yake, in ka dubi rayuwarsa za ka gani yana cikin ta'asa, zai yi tunanin iya tunaninsa. In an yi sa'a, in ji Shekul Islam Ibn Taymiyyah, bayan wahalar da ba a siffanta irinta, ila nazarin qalilin mutarabin, to zai isa ga ɗan wani abu kaɗan na gaskiya, mutarabin, amma kuma wannan abin da ya isa gare shi ɗin ma mara tabbata. La yarwi, a wani littafin aka rubuta la yarwi galilan, baya gamsar da mai kishi, wala yashfi alilan, Kuma baya warkar da mara lafiya min al-ilmi ilahi, sai an wahala, matuƙar wahala, kafin filosofa yake isa ga wani abu ɗan kaɗan na ilimin da ya shafi al'amari na gaskiya game da Allah maɗaukaki. Batiluhu abu haqqihi, karerakin philosophy ya ninninka gaskiyansa, in hasala, in ba fa an samu gaskiya kenan. Wa anna lahu zalika, kuma ta ya za a yi a samu gaskiya ma a cikin philosophy, ma a kasratil ikhtilaf bayna ahlihi, duk da yadda ake samun yawan saɓani a tsakanin masu riko da wannan aqida, wal ittirabi, da karkaduwa, wa ta'azzur al adillati alayhi, da kuma wahalan kafa dalili akan wani ra'ayi da suka riƙe, wal asbabi, da kuma sabubban da suka dogara akan su. A irin wannan hali ne Shekul Islam ya ce fahadallahu nasa, sai Allah ya shiryar da mutane bi barakati nubuwati Muhammad, albarkan aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana irin wannan rayuwa a tsakanin bakin jahilci na bautan gumaka, ko bakin jahilci na masu riko da addini na Kiristaniti ko Yahudanci, ko bakin jahilci na waɗanda suke riko da aƙida na philosophy, babu tabbataccen addini. Sai gashi Allah ya turo Annabi Muhammad. Manzon Allah ya taho ya shiryar da mutane, wa bima ja'a bihi min al-bayyinati, ta dalilin abin da manzon Allah ya zo da shi na hujjoji, wal huda, da kuma shari'a, hidaya jallat an wasfil wasifina. Shari'ar da Annabi Muhammad ya kawo ta ɗaukaka, ta fi ƙarfin siffantawar masu ƙoƙarin su siffanta. Wato inda za ka karanta tarihi kai ƙoƙarin siffanta irin rahamar da Annabi Muhammad ya kawo, wallahi ba za ka iya ba, komai yawan rubuce-rubucenka, saboda yadda mutane suke cikin halaka, abin ya kai inda ya kai na muni kafin zuwan manzon Allah. Shiriyar da manzon Allah ya kawo ta fi ƙarfin siffantawar masu siffantawa. Wa faqat ma'rifatul arifina, shiriyar ta ɗara sanin masana, hatta hasala li ummatihi almu'minina umuma, har dai wannan shiriya ta samu ga al'ummar Annabi Muhammad masu imani da shi baki ɗayansu, wa li ulil ilmi minhum khususan, kuma musamman masu ilimi daga cikin mabiya Annabi Muhammad. Min al-ilmi nafi, suka samu ilimi mai amfani, wal amali salih, da aiki na gari, wal akhlaqil azima, da manyan halayya, wa sunanin mustaqima, suka samu wato tarbiyya ta sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarbiyya madaidaiciya. Ma law jumi'at hikmatu sa'iril umam, Sheikhul Islam ya ce da za a tattara hikimar sauran al'ummomi gaba ɗaya, ilman wa amalan, ta sashin ilimi da aiki, alkhalisa min kulli shawbin, a tattaro kyawawan halayya na kowace kabila da take duniya, kyawawan ɗabi'un da babu aibu a tattare da su, alkhalisa min kulli shawbin, kyawawan ɗabi'u waɗanda suka kuɓuta daga dukkan wata nakasa. Hausawa a ƙirga halayyarsu masu kyau, Filani a ƙirga, Turawa a ƙirga, a tattaro halayyan duniya gaba ɗaya a kwatanta da halayyan da Annabi Muhammad ya zo da shi, ilal hikmati allati bu'ita biha, a ce za a kwatanta da hikima da rahama da ilimi da shiriyar da manzon Allah ya kawo, ya ce na tafawata, wato tazaran za a same ta da yawa, tafawutan yamna'u ma'rifata qadri nisbati bainahuma, tazarar da za ta shigo tsakani ta fi ƙarfin ka iya gane ma alaƙar da take tsakanin su. Wato inda za a tattara alkhairin da yake cikin al'ummomi na duniya a kwatanta da alkhairin da Annabi Muhammad ya kawo, kamar kai ne ka ce za ka kwatanta tsawon bishiya da kuma tsawon samaniya, da sama da bishiya wanne ya fi tsawo? Shine ya ce in ka ce za ka kwatanta, to tsakanin nasu ma, wato saboda nisan shi sai ka kasa gane ma ina farko yake bare ƙarshe. Ba a kwatanta shiriyar da manzon Allah ya kawo da dukkan wata shiriya da take duniya. Falillahi alhamdu, don haka godiya ta tabbata ga Allah, kama yuhibbu rabbuna, kamar yadda ubangijin mu yake so, wa yarda, kuma yarda da shi. Wa dalailu hada, dalilan maganganun nan da muka faɗa, Wa shawahiduhu, da hujjoji a kansu, laysa hadha mawdu'uha, ba nan ne wurin da za a yi bayani ba. Magana da duk muka yi a nan a yanzu magana ce a dunkule. In mun bi wannan littafi daki daki, insha Allah zai warware bayani filla filla. Duk abin da ya faɗa zai kawo hujja a kanta a cikin littafin nan da ikon Allah. Nan za mu dakata insha Allah. Allah shi sa albarka cikin abin da muka faɗa, ya gafarta mana kuskure da ya auku. Akwai tambaya ko?
Shi cewa malam, ana cewa akwai wani lokaci tsakanin Annabi Isa alayhi salam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba addini. Menene gaskiyar wannan?
Subhanallah. Rikin kan suna da wani ina jin ko dai bai fahimce ni ba, ko kuwa na yi kuskuren bayani. Ala kulli halin, Allah ya saka masa da alkhairi. Ba ni cewa tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad babu addini. Ina bayanin abin da Sheikhul Islam ya gabatar a farkon littafinsa na yanda halin mutane yake kafin zuwan Annabi Muhammad. Mafi yawan mutane suna cikin rudu, ba a rasa waɗanda suka yi riko da shari'a. Ina jin abin da muka fara bayani kenan a darussa da suka gabata kafin mu kawo kan darasi na yanzu. Amma ba wai ba a rasa mutanen kirki ba ne a wannan lokaci.
A tambaya ta biyu yake cewa malam ya yi bayani akan shirya, shin wane ne shiryayye kuma yaya za a gane shi?
Wane ne shiryayye? Shine wanda ya riko da ayar Qur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad. Ya za a gane shi? Ana gane wanda ya riƙe riko da shiriya ta waɗannan littafan guda biyu, Qur'ani da sunnar Manzon Allah. Akwai wata tambaya?
Ya ce malam yakan yi bayanin hadisi sahihi da kuma wanda ba sahihi ba, ya ce yana son a bambance masa tsakanin ingantaccen hadisi da wanda ba ingantacce ba.
Wannan ilimi ne shi kansa mai zaman kansa. Yana son a bambanta masa hadisi ingantacce da mai rauni. In yana so a bambanta masa sai ya je makaranta, saboda littafi ne mai zaman kansa, kuma ilimi ne guda musamman wanda yake da bayanai daban-daban. Ba zai yi mu amsa masa a irin wannan lokaci ba. Akwai wani?
Na ƙarshe ce yana roƙon addu'a daga wurin malam saboda wata damuwa da yake da ita, Allah ya yi masa.
To muna roƙon Allah maɗaukaki ya yaye mana damuwa baki ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya amshi addu'o'in mu. Yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.